بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته.
وذلك هو الفوز العظيم. Wannan ayoyi suna nuna ƙauna da mala'iku suke yi wa muminai da irin yadda kuma suke taimakawa muminai har yanzu ta hanyar nema musu gafara, ta hanyar yi musu addu'a. Alladhina yahmiluna arsha, wato su mala'iku waɗanda suke ɗauke da al'arshi na Allah subhanahu wata'ala, an ce a yanzu guda huɗu ne, a ranar tashin kiyama yau ma'izin samaniya za su koma guda takwas. Baya ga wannan hidima ta ɗaukar al'arshi, kuma har yanzu ba su bar tausayawa ‘yan uwansu muminai ba, wato musulmi, suna yi musu addu'a. Waɗanda suke ɗauke da al'arshi wa man haulahu, da waɗanda suke kewaye ma da al'arshi, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tsarkakewa ubangijinsu da kuma gode masa. Suna tasabbihi, dama shine aikinsu, kuma alhali bayan tasbiha kuma suna gode masa har yanzu. Wa yu'minuna bihi, kuma suna imani da Allah din subhanahu wata'ala. Wa yastaghfiruna, wato su muminai ne. So ɗaya daga cikin sharuɗan addu'a ka karɓi ka zama mumini, mumini ne. Wa yastaghfiruna, kuma suna neman gafara lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani. Ga irin addu'ar da suke yi wa waɗanda suka yi imani, wato mutane ‘yan adam. A wata ayar wa yastaghfiruna liman fil ard, ga waɗanda suke ƙasa, nan ya haɗa kowa da kowa, amma wannan aya ta keɓe ta ce sai ɗan adam, kuma ɗan adam kuma mumini har yanzu, banda kafirai. Ga yadda sigar addu'a take: Rabbana, ya Ubangijinmu. Rabbana ismul azam ne. Duk wanda ya ce ya rab, ya rab, ya rab, ya rab, ya rab sau biyar, to idan ya ɗaga hannun shi Allah yi min kaza, to zai masa, saboda ya ƙulla ismul azam, wato combination ne ya haɗa, wato na ismul azam, wanda idan aka kira shi zai amsa, kuma duk abin da aka roƙe shi zai bayar. Saboda an samu rabbana guda biyar a jere, to bayanta sai Allah ta'ala ke fastajaba lahum rabbuhum, sai ubangijin ya amsa musu. To tana a gane shi rabbana rabbana ismul azam ce. Amma fa ko da yake an ce ismul azam ne, sai fa ka hada da bin ka'idoji kuma da sharuɗa na addu'a. Don wanda ya kasance nan a sha'asa a gabar ya safara, gashi ya yi tafiya mai tsaho, har zuwa Makka, har zuwa Ka'aba, kuma gashi a sha'asa a gabara. Ita kanta tafiya ma kawai akwai alkawari na karɓar addu'ar matafi, amma duk da haka ya yi wannan tafiya, kuma sannan ya ce ɗin ya rab, ya rab ɗin, ismullah azam ɗin. Amma mutumin nan sai ya zama mat'amuhu haramun, malbasuhu haramun, masharabuhu haramun, wa guziya bil harami. Abincinsa haram, abin shansa haram, tufansa haram, kuma an ciyar da shi haram. Ga wannan yana da hadari na ƙarshen ciyarwa haram, shi ma yana daga cikin abin da kaji ba ka sani ba aka ba ka ci, shi ma yana hanawa Allah ya karɓa da. To fa anna yustajabu li zalik, ya za a amsa masa? Arba'un Nawawi, yara suna karanta wannan hadisi a islamiyya, hadisi na 10. To saboda haka rabbana ismul azam ce, amma kuma sai ka bi ka'ida. Suke cewa rabbana wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilma, Allah ka yalwaci komai da rahama da ilimi. Ma'ana iliminka ya yalwaci kowa, to ya san komai, ya san kowa. Rahamarka ta shafi kowa, hatta iblis din. Rahamar Allah subhanahu wata'ala ta shafe shi, don kuwa har yanzu yana nan da ransa, ya ce rabbi anzirni ila yawmi ba'athun, Allah ka jinkirta min har ranar tashin alkiyama. Qala innaka minal munzirin, shikenan an jinkirta maka. To tun daga wani lokaci har yanzu a ce rahamar Allah yake, kuma rahamar Allah ita ce ta samar da shi, kuma duk abin da yake yi sanin Allah ya yalwaci wannan, wato Allah ya san abin da yake yi. Kuma tun da yake har yanzu rana ba ta hudo daga yamma ta gabar ba, ba a fidda rai idan ya tuba shi Iblis din, Allah ya amsa masa. Yi to ai shi Allah subhanahu wa ina ruwansa da wannan. Ai al-islamu yajubbu ma qablahu, musulunci yana yankewa abin da ya gabace shi. Da mutum zai shekara nawa, shekaru irin na Annabi Nuhu alaihi salam yana yin sabo, amma ajalinsa bai zo ba, sai ya ce ya tuba, wato yana shirka, sai ya ce ya tuba, yana tuba kenan sai ya mutu, to zai je lahira ba shi da zunubi ko ɗaya. Kila ma idan zunuban sun kai biliyan nawa sai a canza su su koma lada. Kaga kai ya fi ka kenan, wanda kai ka rayu kana ta ibadar, kana sako, kana ibada, kana sako, kana ibada. To shi Allah ba ruwansa. Da za ku zo min da zunubi cikin duniya sai na gafarta muku, wala ubali, ban damu ba, ba zan kula ba. Shi ba ruwansa. Ai wani ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma zai nuna har da ma darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa zunuba, wa zunuba, na shiga uku, zunubi na, kaitan zunubi na, kaitan zunubi na. Sai manzo shi zauna ce shi ne Allahumma rahamatuka awsa min zunubi wa magfiratuka arja indi min amali. Faɗi sai ce kake.
Rahamarka ta fi yawan zunubaina girma, kuma na fi ƙaunar gafararka a kan aikina.
Faɗi na ce ya faɗa, sake faɗa, sau biyu na faɗa, to tashi an gafarta maka. To daga wannan mutum fa shi ya san irin zunuban da har yanzu ba a gaya mana wa'yan irin zunuban lallai tun da yake to cikin gari kan titi cikin jama'a yana kuka yana gungi, to zunuban manya-manya ne. To amma kawai yan wannan kalmomin kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kawai tashi. Saboda kada ka shiga tsakanin mahalicci da halittarsa. Allah ta'ala lamarinsa ba za ka yi kiyasi da halitta ba. Idan da halitta ne abubuwan da Iblis zai sai ka ce sam sam har abada wannan ba zan yafe masa ba. Amma shi Allah ba a yi mai irin wannan kwatance. Fala tadribu lillahi amsal inna la ya'lamu wa antum la ta'lamun. Faghfir, tunda rahamarka da iliminka sun yalwaci komai, to faghfir sai ka yi gafara ga lillazina tabu, ga waɗanda suka tuba. Dan idan ce yi gafara kawai, to haka har su Iblis sun shigo, har su Fir'auna, su Namaru da sauran kafirai. To shi sa aka ce lillazina tabu, ga waɗanda suka tuba. Amma in ba haka ba, ai Allah ta'ala idan ya ga dama ya gafarta maka ba sai ka ce na tuban ba, sai kawai ya gafarta maka. To amma saboda a ware su addu'ar suna so wanda suke yi wa gaskiya mumine suke yi wa, ba sa yi wa sauran halitta. Kuma muminan ma mutane, shedanu ba su shiga ba, kafirai ba su shiga ba, kuma sauran halittu ba su shiga ba.
Waɗanda suka tuba, wa taba'u sabilak, suka bi tafarkinka, shine musulunci, shine addinin musulunci. Waqihim azabal jahim, ka kare su daga azaba ta wuta ta jahannama. Aljahim sunayen da cikin sunayen wutar jahannama. Suka ci gaba da addu'a suna ce rabbana wa adkilhum, bayan sun tuba mun nema musu gafara, ka karɓi gafararsu kuma ka karɓi wannan addu'a da muke, wato ta cetonsu. Kamar wannan addu'a mazaunin ceto ne, suke ceton muminai, kuma sannan ka kare su, ka yi alkawarin kare su daga wutar jahannama. Kuma ya Ubangijinmu adkilhum, kuma sai ka shigar da su jannati adan, aljanna wacce ta kasance adan, ta zama ta jin daɗi, aljannar annabawa da manya-manyan salihan bayi, wa man salaha, da wanda kuma shi ma ya dace ya yi aiki irin na shiga aljanna, amma kuma mai yiwa akwai bambancin daraja a tsakanin family ɗin. Wa man salaha min abayi, wanda ya dace ya shiga aljanna daga iyayensu, wa azwajihim, da matan, wa zuriyatihim, da kuma zuriyarsu. Wato su ba sa so a raba kalma tsakanin iyaye da 'ya'yansu, tsakanin 'ya'ya da sauran danginsu. So suke yi su zauna yadda suka zauna a duniya, to a aljanna ma su zauna tare, ba tare da wani yana wancan gida wani yana wancan ba, ko wani yana wancan gari wani yana wancan gari ba. Innaka antal azizul Hakim, kai ne mabuwayi, wato za ka iya yin haka in ka gada, ba wanda ya isa ya hana ka. Alhakim kuma kai mai hikima ne, za ka iya ganowa waye ya dace ɗin waye bai dace ba. Komai za ka yi shi da adalci. Idan ya kasance mutum ya shiga aljanna, aljannan ta kasance mai daraja sosai da sosai, amma sai kasance iyayensa ko da 'ya'yansa su kuma suna wata aljanna, saboda irin aikin da suka yi shi ya ba su irin waccan aljanna, shi kuma irin aikin da ya shi ne ya ba shi irin wannan aljanna. To saboda haka sai ya ce ina baba, ina inna, ina iyayena, ina ƴaƴana, ina wane, ina wane, ina wane. Ya ce ai su ma suna aljanna, amma su ba su yi aiki irin naka ba. Ya ce to ai nisan nake yin aiki nake addu'a, ni har da su nake haɗawa, ta yaya za a raba mu? Sai Allah ta lalace to a kawo su gurinsa. To sai a kawo su. Abubuwan za ka samu shi Allah subhanahu wataala ba kaman yadda mutane suke ba, ba ka haɗa shi da kowa. Wannan magana zai yi kawai shikenan sai Allah ya yadda. Saboda mai saboda aljanna ai ba a ɓata wa mutane rai. Lahum fiya ma tashtahi anfusuhum wa lahum fiha ma yad'un. Duk abin da suka ce suna so shi za a yi musu. Tunda ya ce aikin nan da shi da daman yayi ne gaba ɗaya yake haɗawa da iyayensa da 'ya'yansa, to shi kenan shi yi haƙuri a kawo su, ba a so a saba masa. Shi yasa za ga 'ya'yan musulmi waɗanda ba su yi zunubi ba suka mutu, za a ce su shiga aljanna, su da ma aljanna su, babu laifin da suka yi. Kamar yadda muka karanta wasiƙal ladina taqaw rabbahum ila aljanna, dama wato sinfi sinfi ko iri iri. Ina jin ko ba mu da wannan kalmar ne a Hausa, masu abubuwa iri ɗaya. In yara ne haka za a yi ƙungiyarsu, tawagarsu ta yara kawai su za a ce su ma a kai su aljanna. Saboda ai idan an zo tashin alkiyama din kowa yadda ya mutu a haka zai tashi. In tsoho ne tsoho ne, in yaro ne yaro ne, in mace ce mace, namiji ne, kowa haka zai tashi. To duk yara ne haka nan suka mutu, kuma hakan nan za a tashe su, kuma haka suna yara nan ba ƙara musu shekaru ba a rage ba, a ce su shiga aljanna. To idan an kai su aljanna din a ce su shiga, su ce a'a, to nan za a yi tawaye, a yi zanga-zanga a ƙofar aljanna, sai ba za mu shiga ba. Mala'iku suna yi, su ma suna yi, suna faɗa, suna faɗa, ina iyayenmu? Kaga ai ku fa ba ku da zunubi ko ɗaya, su kuma su sun yi zunubi, suna can wajen hisabi, sai an yi hisabi, wanda ya cancanta aljanna, wanda bai cancanta sai ina mu ku kusan wannan turancin mu san ina sam aika wai ina iyayen namu, mu ba mu yadda ba, mu ba mu yadda ba, sai an ka iyayenmu. Kun ga mu fa aiki ki aka saka mu, umarni muke bi, haka Allah yake, ubangijin da ya halicce ya halicce ce ku ku shiga aljanna, su kuma sai Ina iyayen namu suke hayaniya. Sai har Allah ta'ala ya jiyo tambaye ce, wai da Allah wai rigimar me ake haka? Sai aka yi mala'ika, wallahi yara ne da aka ce mu kawo su aljanna sun tsaya tuburan sun ce ba za su shiga aljanna ba sai an haɗo da iyayensu. Mu kuma ga umarnin da ka ba mu, iyayensu suna can wajen hisabi, su kuma ga su kuma ka ce mu kawo su aljanna. Sai ce ai sai a ƙyale su, kowa ya je kawo hannun mahaifinsa da mahaifiyarsa. A wannan ranar ba wanda sun fi sanin, kowa ya fi sanin mahaifinsa fiye da yadda ya san shi da a duniya a sanda suke tare. Ba wata kama da za ta ɗauke su, kowa ya san mai da ya zo kawai zai je gani kawai kamo shi zo gaba ɗaya a shiga aljanna. To waɗanda ba su haihu ba to a nan su ma suke ganin a wata ladamar kuma har yanzu waɗanda ba su da yaya ko kuma suna da yaya amma ba su mutu tun suna kankana ba, to za su yi ladama. Shi ya daga cikin wani bawan Allah nan ya yi mafarki ya ga irin wannan matsayin da an yi aure ya ƙi, shi wai gudun duniya. To da aka yi tashin alkiyama ɗin ya ga tsayawar tashin alkiyama, irin wahalan nan da ake wasafawa, irin zafin ranan nan, sai ya ga yara suna yawo da butar ruwa kula da kofi, kowa yana duba fuskar wanda ya sani hakan nan ubansa ya tsiyawe ya bashi sha. Wani yaro ya zo ya kallace shi ya ga ba ubansa ba ne, ya wuce, ya ga ubansa ya tsaya, wannan ya zo ya wuce, wannan ya zo ya wuce. Ana haka dai, ana haka, wato yana cin wannan ladama, cin wannan tsoro, kawai sai ya farka. Sai aka je yana cewa zawujuni zawujuni. Ya ga uwar, ku yi min aure, ku yi min aure, ku yi min aure, ku bani iya, ku bani. Aka je yana faɗa haka dandanan dama sali ne, kuma dama an yi ki da dama ya aure, har sai da ya ga wannan tukunna. To amfanin yara kenan, hatta bari su ma za a tattaro su gaba ɗaya, duk wani bari a duniya da aka taɓa yi shi ma haka haka za a tattaro su, a ce su ma za a kai su aljanna, su ce ba za su yi gaba. Yadda fa suke ɗin nan bari suna jan ciki, da haka za su je ƙofar aljanna ɗin, su ce kuma sai an shigar da iyayensu tukuna kafin su shiga. Su ma hakan za a yi, sai an zo da iyayen sun shiga sannan su shiga. To ɗaya daga cikin albarkar haihuwa kenan. Kamar yadda aka ce akwai wanda kuma in suka bar yaro salihi ko bayan sun mutu su ƴan wuta ne. To inda akwai yaro salihi ya nema maka addu'a, ya nema addu'a, yana yin ayyukan alkhairi, yana kyautata wa jama'a, suna ce Allah ya ji kan mahaifa, to kun to sai a riƙa zamewa. An samu lada to sai a zame zunubin, aka sake samun lada sai a zame, da haka da har sai mutum ya dawo a cikin kabari ba zunubi ko ɗaya saboda wannan addu'a. A ta yin kiyama kawai sai ya shiga aljanna da shi da ɗan nasa. Wa qihimus sayyi'at, kuma ka kare su daga sakamakon mummunan aiki. Kar a kama su da wani aibu, ko dai iyayen ake nufi waɗanda aka yi addu'a na asali, ko kuma su wannan zuriya ɗin da za a zo a haɗa su da 'yan aljannar asali, su ne kuma suke musu addu'a. Ai da can sun taɓa yin irin wannan addu'a can baya. To duk malamai sun fassara da haka. Wa man taqi sayyi'ati, wanda ka kare shi daga mummuna, ka raba shi da zunubansa a wannan rana, ka raba shi da mummunan sakamako a wannan rana, fa qadara rahimta, haƙiƙa ka ji kansa, kai rahama. Wa zalika huwal fawzul azim. To wannan abin da aka ambata na rabuwa da mummuna da kuma samun shiga aljanna da samun kuma zama tare da zuriya ba a rarraba ba, wannan rabo ne wanda ya kasance mai girma, shine sakamako mai girma, shine rabo mai girma. Ni kafin ka samu duk sun haɗu nan da wau ɗin da huwa ɗin, ai da wuya ko? To wa'annan dai sun haɗu sun ce wa zalika huwal fawzul azim, ko je wa zalika al fawz, zalika huwal fawzul azim. To wa'annan ne guda shida din wanda suka haɗu ko kuwa an gaya muna ba da haraji guda shida. To amma ni ban tantance da na ɗauka wa zalika huwa sai wanda ya cika gaba ɗaya, wa zalika huwal fawzul azim. Au a baya ko a nan ga ɗaya, eh shi nake faɗa. Na to biyar kenan yanzu, a gaba akwai ɗaya kenan. Ban sani ko na ko na kwangwarama ne na ƙarshe ko akwai wani a gaba. To sai a faɗi haraji kuma sai kai ta neman cikonsa sai ka rasa. Walakin na akasar nasu la yashkurun uku ne. Kuma akwai wani a Yusuf a Bakara ko, to wannan din ne shine na farko, sai kuma wannan nawa ya kaumi gwani din fa kenan fa.
Mu duk gaba ɗaya adadin su a ƙasar kum a ƙasar nasu la yu'minuna, akasaruhum la yu'minuna uku uku, akasaruhum la yashkuruna, akasaruhum la yasuma uku uku, akasar nasu la ya'lamuna shi kuma 11, akasarahum la ya'lamuna shi ma 11, ko kuma inna la ala kulli shay'in qadir shine 11 ko harajin ne wani lokacin na yanzu ba gundarin abin da aka faɗa ba ne, a'a wani lokacin haɗuwa harafi da kaza wai sai a ce za a yi masa haraji. To saboda haka wannan dai ya nuna mana cewa mala'iku suna nemawa muminai gafara, ba wani abu ne yasa haka ba kuwa gani har yanzu suna nema ne dai, wato su suna ƙoƙarin dai su rarrashi Allah subhanahu wataala. A koda yaushe wannan magana ta farkon nan kullum ita take bibiyar su, shi ma Allah kullum ya riƙe wannan magana din, wato baya mantawa da ita, wato sai ya kwasa daman shi ai baya mantawa. To lokacin da ya ce zai saka halifa a bayan ƙasa, suka ce yanzu ta ya za ka saka wanda zai kasance barna zai zubar da jini zai sako zai dan adam? Yace ai ni na san abin da ku sani ba. Eh, za a saka jarrabawa, ai ba haka kawai ake ba da mukamin haka kawai ba wani dalili ba, ai sai an gwada akan san na ƙwarai. Saboda aka saka Allah ta'ala sai ya sanar da annabi Adam sunan komai, al'asama kullaha, sunan komai ba abin da aka rage tun daga wancan lokacin har zuwa tashin kiyama har a lahira. Sannan sai Allah ta'ala sai ya kawo wa'annan abubuwan aka zube su aka yi holinsu, ishe da mala'iku bismillah yaya sunan waɗannan, sai ga mun sunan komai dalla dalla, ba ka je ka yi mulki da jahilci ba, ka mulki abin da baka sani ba. Saboda haka sai a gaya mun sunayensu, sai ke subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal, ina muka san wannan ba, ko ɗaya ba mu sani ba, ai sai ka sanar da mu, kai ne al'alimu, kai ne alhaki, kai ne mai yawan ilimi, kai ne mai yawan hikima, ba ku sani ba. Eh to sai ice da annabi Adam an bi'hum bi asma'ihim, kai ka gaya musu sunayensu, wannan shine kaza, wannan ita ce waya, wannan kwamfuta, wannan littafi, wannan kula, wannan riga, wannan cokali, wannan wuka, wannan ruwa, wannan kwatanniya ce, wannan ga daidai komai da abubuwan da suke a nan ƙasar da wanda suke a wata ƙasar wanda ba mu taba ganin irinsu ba, duk ya faɗi sunayensu. Ce ita mai to ya yanzu waye ya fi cancanta da ya zama shugaba na wayannan abubuwan? Ya ce a annabi Adam. Ya ce to shikenan, yanzu ya zama shugabanku, sai ku yi masa gaisuwa irin wacce talaka yake yi wa shugabansa, irin wadda na ƙasa yake yi wa na sama. Fasajadal mala'ikatu, sai duk mala'iku gaba ɗaya suka yi sajada illa iblisa aba an yakuna min sajid. Iblisa shine yaki, saboda hujjarsa ta yaya za a yi wa halitta sajada, Allah ne ya fi cancanta da wannan, ba tauhidin kenan. Ina tauhidin? Ai kaman wato na bautawa wani Allah kenan, saboda ka ni ba zan yi. Shi fa a kan fa gaskiya fa yake fa, saboda ilimin da yake da shi. To amma kuma ya manta da ubudiyya. Ai idan aka ce ai ba wai abin da aka yi ma umarni za kula waye ya baka umarni. Shi sa su bayin Allah wajen ba wai wani umarni wanda yake na ja'izi ne ko na ibaha ne, a'a kowanne a wajen su wajibi ne kawai. Saboda me? Saboda ai wanda ya ba su umarnin suke kallo, ba wai abin da za a yi din ba. To a nan ya faɗi, ala lam akun li asjuda li bashar kalaqatahu min salsalin min hama'in masun. A ai ni ai da ai ma ba za ta bai ma kamata ba kamar ni a ce ina ai ba zai yi ba. Me yawa wani mutum wanda ka halicce shi da yimbu salsalin min hama'in masanun, taɓo fa mai wari kuma duk lalace, a ina ai ba zai ba. Qala fakajru minha, to sai ka fita daga aljanna, fa innaka rajim wa inna alayka la'anata ila yawmiddin. To wannan ubudiya ce bai duba ba. Saboda haka mala'iku tunda suka yi wa Allah wannan, to shi sa koya suka sami yar dama sai su riƙa yi muminai, dan duk da haka din sai suka ƙi yadda su mala'ikun da ba su je suna nan dai wato ta ciki tana ciki tsakanin da Allah cewa ita kaga shikenan ku zaɓo, wato irin fa aitareriya kaman ku zaɓo mutum 1000 daga cikin wanda su suka fi tsoron Allah suka zaɓo, to ku zaɓi 100 kuma daga cikin waɗannan waɗanda kuma su ne kuma suka fi.
Suka zaɓa, ku zaɓo 10 waɗanda su suka fi duk sauran tsoron Allah da tsantseni da ilimi. Suka to ku zaɓo 4, suka zaɓo, suka ce to a hudun ma ku zaɓo 2. Sun ce to gashi waye da waye, da Haruta da Maruta. To shikenan za ku sauka ƙasa ku je ku yi wa'azi kamar irin yadda mutane suke. Yanzu za a ba ku duk siffa irin ta mutane da hali irin na mutane da sha'awa irin ta mutane. To wanda a taƙaice dai suka sauko ɗin, rana ba ta faɗi ba fa, sai da suka yi saɓan da ya kasance ya haifar musu wannan uquba, inda rana take hudowa ta dubararsu take faɗuwa ta bakinsu. Ku zaɓi azabar duniya ko ta layi, suka ce sun zaɓi ta duniya ɗin. To shine ake musu wannan, don saboda kafircewa suka yi. Mace ce wannan zaren nan da ake ganta wata tauraruwa wacce aka mai zara, suka ga suna santa, sai aka samu sha'awa, sai sun lalata da ita. Ita kuma ta ce ba ta yadda ba sai sun kashe mutum. Su kun ce a ai haramun ne a kashe mutum. To sai daga baya ta ce to ku sha giya. Shine to wannan da yar dama dama shine suka sha, kuma hankalinsu ya gushe, suka kashe mutumin, suka zo suka yi lalata da ita. Shikenan suka nemi sunan da za su karanta su tashi saman, suka rasa, an mantar da su. To shine aka yi to gashi fa kuna yi wa mutane hasada, to ku duba gani ku rana ɗaya kuma ku ne zaɓaɓɓi duk a mala'iku gaba ke ɗaya, ku kuka fi tsoron Allah. Suka ce kuma sun tuba, ake musu wannan azaba ɗin. To tunda suka ga wannan, to kuma sai kowa kuma in ka ga ma ɗan uwanka ya kama wura sai ka tun daga sannan kowane mala'ika ya shiga taitayinsa. Suka koma kuma suke taimakawa muminai, suke taimakawa mutane da addu'a. Ko ya suka ga sun yi ɗan kuskure sai su yi maza su yi musu addu'a, Allah ya gafarta musu. Tun daga sannan kuma suka shiga ƙaunarsu, ba sa son wani abu zai cuce su a duniya ko a lahira. Shi sa in kana karanta littattafai za ka yi ta ganin hadisai da bayanai wanda in kana karatu ma wannan in ka tsaktar da yau mala'iku za a halitta su yi ta maka istighfari har tashin kiyama. In salati kai na annabi, mala'iku za a halitta da wannan salatin naka. Haka za ka yi ta gani, za ka yi ta gani. Saboda haka aikin da aka saka su bai hana su kuma yi wa mutane addu'a ba. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturu, dare da rana tasbihi suke, amma kuma duk da haka suna yi wa muminai addu'a, suna yi wa mutane addu'a, suna yi wa mutanen ƙasa addu'a. A kowanne hali suke, a ɗauke da al'arshi suke, mala'ikan mutuwa ne, Jibril wane ne, kowanne bai manta da matsayin muminai ba, ya san ya fi shi. Waɗannan mala'iku da suka yi wa muminai addu'a sun yi wa muminai ne ƙananan muminai wanda sun fi su daraja, amma salihan muminai irin annabawa su kuma darajar su ta fi ƙarfin mala'iku. Saboda su irin wannan addu'a ta neman gafara ba za ta shafe zan su, ba su da zunubi. To saboda ba za su shiga cikin wannan addu'a ta mala'iku ba, addu'ar su ta masu zunubi ne, su ku annabawa ba su da zunubi. Na'am.
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم، أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير.
Wannan kuma furici ne da kafirai suka yi, yanzu dai sun ga gaskiya Saboda haka sun tuba, suna so Allah subhanahu wata'ala yi musu sassauci. Duk abubuwan nan da annabawa suka zo da yanzu kuma sun ga gaskiya, sun yadda da annabawa, sun yadda da dukkan abin da annabawa suka zo da shi, kuma duk abin da Allah ta'ala ya yi musu nuni da shi akan su gano girmansa da ƙudurarsa da cancanta a bauta masa shi shi kaɗai, duk yanzu sun gano. Saboda haka yanzu suke so Allah subhanahu wata'ala, tunda yake haka ne, dama ka ce idan aka yi furici da zunubi za ka gafarta, to gashi mun yi furici da zunubi, sai ka gafarta mana. Innal ladzina kafaru, haqiqa waɗanda suka yi kafirci, suka ƙaryata da ayoyina da manzannina, yuna dauna, mala'iku suna kiransu, lamaqatullahi, wato irin ƙin da Allah ta'ala yake yi muku akabaru a yau shine yafi girma min maqatikum, fiye da irin ƙin da kuke yi wa kanku. Ai ƙi ne ya saka kuna ƙin kanku ne shine ya kawo ku mummunan matsayin da ba irinsa, saboda mummunar ƙiyayyar da kuke wa kanku shine ya kawo ku. To ni ƙin da nake muku a yau ya fi irin ƙin da kuke wa kanku, irin wasar da nake muku ta fi wasar da kuka yi wa kanku. Izu da auna il iman, tunda ana kiran ku zuwa ku yi imani, fata kafuru, amma sai ku kafirce, wannan ai kun cuci kanku. Qalu, sai su ba da amsa, rabbana, ya Ubangijinmu. A yanzu wato sun yadda ubangijin su ne, amma ta nasa sai ka kashe mu sau biyu, wa ayata nasa ka rayar da mu sau biyu, fa atarabna bi zunubi, yanzu kuma mun yi furici da zunubin mu, mun yadda. Hal ila khurujin min sabil, akwai wata hanya da za mu fita daga wannan hali mu koma kun duniyar ce mu yi wani aiki wanda zai kasance sakamakonsa ba irin wannan ba. Wato mutuwa sau biyu shine da can su matattu ne, babu su, Allah ta'ala iraya su kuma suka mutu, mutuwa biyu kenan. Rayuwa kuma ta biyu shine da suka mutu shikenan, da can sun mutu, suka mutu mutuwa bayan ajalinsu ya ƙare, yanzu kuma aka tashe su ranar hisabi. Da sun mutu, yanzu sai aka tashi ranar, ka ga mutuwa biyu, rayuwa biyu kenan. Wallazi yuhyikum summa yumitukum summa, duk irin waɗannan ayoyi suna nan da yawa cikin Alkur'ani. Zalikum, wato wannan azabar da kuke gani har kuke neman ko akwai wata hanya da za ku koma ku fita daga cikin wannan azaba, ku koma duniya ku ɗan yi wani abu wanda zai kasance sakamakon ya canza. Abin da ya sa saboda iza du'iya Allahu wahdahu, idan aka ce a bautawa Allah shi shi kaɗai, kafartin sai ku kafirce, ku ji sai kun haɗa shi da wani, kuma shirka, kuma tarayya. Wa in yushrak bihi tumini, in kuma aka ce za a yi wa Allah tarayya a haɗa shi da wani a bauta masa, sai ga kun tumini, sai ku imani. Haka kuka rayu. In aka ambaci Allah sai hankalinku ya tashi, in aka ambaci gumaka shikenan sai farin ciki da walwala. Kuna kin a bautawa Allah shi kaɗai, kuna kuma kin waɗanda suke bautawa Allah shi shi kaɗai, har kuna yaƙar su. Fal hukumullahi al-aliyul kabir. To a yau hukuncin ya dawo hannun wanda kuke ki, wanda kuka rena, shine al-aliyu maɗaukaki, al-kabiru, wanda ya fi duk wani mai shirka girma, ya fi duk wani mai shirka ɗaukaka. Yau shine zai muku hukunci. Ba dai wani abu dogo za mu kawo ba game da ci gaba da bayani na yadda ake rubutawa Allah subhanahu wata'ala wasiƙa, wanda aka ta cece ku ce a kai, shine muke ta kawowa hujjoji da kuma yadda ake. In kai ma za ka je ka amfana, to in ba za ka amfana ba shikenan. Ilimi ne wanda su waɗanda suka rubuta sun rubuta saboda amfanin al'ummar duniya gabaki ɗaya, kuma ilimi ne wanda ya kasance mai zaman kansa. Duk wanda ya kasance bai san abu ba sai ga yana nema ya faɗi kowace irin magana, kuma ya yi wa wannan mai magana ya yi masa kowanne irin masauki, komai muninsa. Ba a soyayya ma ba, waɗansu na ta tafarfasa don na cinye so na kisa, faɗi suke ƙarya ta sa. So bai hanawa ko ya sa, bari ya sa wani laulayi. So rayuwa ce sabuwa, mai sanya rayu tohuwa, ba wanda zai gwala so kuwa sai wanda shahenci yawa, takunkumi da dabebai.
Na ji wannan shirgiya har sai na kan riƙa dariya. So dai a halin gaskiya ai bai da laifi ko ɗaya, kamo da shi aka ce a yi. In an ka kamu da so fa ne, wannan marar ko so fa ne, a sa'ilin ba so ba ne, sunan soyayya ba ne, mai soya rayin masu abin da zai hana kwanciya, ya hana ka aikin moriya, ya kakkatse maka zuciya, ya gididdiba maka jijiya, ka zame abin ban tausayi. A ce yana da abin yabawa gunsa koko na ci gaba, so koko dai babbar guba, sharri, masifa, jarraba mai bashi cutar zawai. Ko dai da ke ba kamu ba, ku ni ban damu ba, ni ke da ɗakin kunji ba, kun sanin ba wajen zuba da inda zan zuba rairayi. Idan wata ba ka gan shi ba, ni zan gaya maka dan gaba, ka barwa masu ido haba, mijin ya ci ba a fi shi ba, sanin guri mai ƙaiƙayi. To saboda haka idan duk wanda ya zo yana yin wata magana, bai kamata wanda bai san kan abin bai ce gaba ɗaya zai mar musu. Abin da ya halakar da kafiran nan kenan. Allah ta'ala yana cewa to wai garajen me kuke a izukum biwahida an taqumu masana wa furada, an rabu mana, ai bi tafi ɗaya, ko nan bi su nan can bi su haɗu, can bi su haɗu, can bi su haɗu, a zauna a tattauna, a yi karatun tanu, a karanto halayen ɗan talikin nan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a yi tunani shin abin da ya zo ɗinnan zai iya zama gaskiya ko kuwa abin da yake faɗa, amma kawai daga zuwansa garas a ce ƙarya ne. Saboda bai kamata kawai dan an zo da abin da kai baka sani ba wai ka ce wannan abin ƙarya ne. Daman su haka suke da lauka na kaira ma sabakuna ai da wani alheri ba za a ce sai shi zai fara ganowa ba, in dai da gaskiya ne, in dai da abin kirki ne, ai da mu ya kamata mu za mu fara ganowa rubutun wasiƙan nan. Wa idh lam yahda dubihi, tunda ba su sani ba, fa sai kuna haza buhutanin qadim, haza ifkun qadim, za su ce ai wannan kage ne irin na mutan dama ba na yanzu ba. Dama abin da ya ɗauko maganar dai mun ga inda Allah ta'ala ya rubutawa mutane wasiƙa, kana iya kiransa koma menene, amma ni dai a matsayina wanda na san tarjama kuma aka yadda na sani ba a wani guri a jami'ar Bayero an san cewa lalle na iya tarjama ta kowane harshen nan dai na kusa-kusa guda ukun nan dai da muke amfani da su, da Hausa da Turanci da Larabci, kowanne zan iya yin tarjama daga wannan harshe zuwa wannan harshe, kuma kai baka isa ka samo gyara ba insha Allah, tunda su masanan ba su samu ba. To saboda haka ni ban samu wani suna da zan biye wannan irin abin ba, corresponding din ba, sai dai wasiƙa. Wasiƙa kuma ba wai wasiƙa da sadi ko wasiƙa da sun ƙi kasheshe ba, wasiƙa da sa'un ca. Amma shi Bahaushe shi yake kiran irin wannan abin da nake faɗa ɗin da nake kawa, shi ke cewa wasiƙa ɗin. Amma in Balarabe ne ba zai ce wasiƙa ba, sai dai ce kawai risala. To shine. To wanda za mu kawo yau ɗin za mu sake ganin irin inda Allah ta'ala yake rubuto wa mutane wasiƙa. Don muka ɗauki akwai a Bani Isra'ila an yi wani mai ibada, su daman sukan ware wani guri na musamman su gina hasumiya su hau kai ba saukowa, ibada kenan iya tsawon ransu. Wannan mai ibada yana bauta wa Allah subhanahu wataala a cikin wannan hasumiya, kuma Allah ya tsoro masa da inabi, kullum zai tsinka, azumi yake yi, shi zai ci a buɗe baki, shi zai ci a sahur, kuma ga ruwa nan Allah subhanahu wataala shi ma ya bugo, abinda kawai zai kawai miƙa hannu zai, ko wani kofi zai kawo ya miƙa kawai sai ga ruwa sai ya sha. A haka ya rayu. Ana nan, ana nan, ana nan, sai wata mace wata rana sai ta biyo ta wannan wajen ibada tasa, kuma dare yayi, ta ce don Allah alaga ta malam, ina so ne na kwana a nan, kaga yanzu zuwa gari da nisa, kuma ga dare yayi, ga duhu, kuma ni mace. Taimar dai magiya ce to bismillah. Da ta zo ashe ita akwai tana da wata mummunar manufa, kawai sai ta tuɓe kayanta kawai, tana nufin yayi lalata da ita, ce a'udhu billahi, ai duk wanda ya yi zina an rubuta a goshinsa ayisun min rahmatillah, wannan ya yanke ƙauna, ba shi ba rahamar Allah. Saboda haka ke kyace ne wannan abu, duk tsawon da ne ina bautan nan Allah ya rubuta min cewa ba ni ba rahamarsa, kuma ni kuma duk tsawon rayuwata na kare a neman rahamarsa. Ta kide ice wutar fa duniya ki ga yadda take. Ya ma ɗauko lagwani, ya yi lagwani mai kaurin gaske, ya zuba mai mai yawa, ya kunna wuta, ice to ki dubi wutar duniya. Ta ki, ya sa hannunsa a wutar. Kuma wani ikon Allah sai Allah ta'ala sai ya baiwa mai kula da wutan aljanna, wato mai kula da wuta, wato Maliku yake ka ƙyale wutar ta ci hannun nasa, inda Allah ya ga dama da sai ya masa irin ta Annabi Ibrahim, ce kuni barda, amma shi ta kama ya ba ta umarni, bayan dama ita mai ci ce, ta kuma ya sake ba ta umarni ta ci hannun nasa, yasa hannunsa tana ci har wutan nan ta cinye hannunsa fa. Saboda haka wannan mace ta ga haka shine sai ta razana, ta kwalla ihu, sai ranta ya fita, sai ta mutu. Saboda haka ya jawo tufanta irife shi, irife ta da shi, ya ci gaba da sallarsa. Gari na wayewa, Iblis sai ya shiga gari ta ai wane mai ibadan nan yayi zina da wance ya kashe ta, tana nan yanzu. Sarki kuwa yayyo hawa, aka yi gangami garin gaba ɗaya a zo a ga abin nan. Kasan in wani haka dan taganin taganin ne da wa zai kula, ai saboda me ba haka abin yake. Duk wani muhimmi idan yayi allura to fa sai duk duniya an ji, amma wanda ba kowa ba sai yayi garma kai yi ka tafila ma ba wanda ya sani. Rani wai fa duk gari fa, wai dan saboda malami duk gari aka tafi, har da sarki yayo hawa. Daga ƙasa aka yi kiransa ya amsa, ina wance? Yace ga ta nan a wajena. To ai sai a ce ta sako, sai ai ta mutu. Wato abin na kama wato bai tsaya a zina kawai ba, sai da ka kashe ta. Saboda aka zo da sarƙoƙi aka rushe wannan gurin ibadar tasa, aka sa masa sarƙa, aka ja shi, aka ɗauko wannan minshar ɗin nan, abin da yake minshar, an san minshar? So SEW me kenan, ko kuma ba shi ba ne, ko so ne ko SA ne W, ga dai masu turanci so ba, ka san so shine fassan ne na gani, C ko fassan ne na gani, sin shine first participle, to kuma so an gani kenan. To amma kuma har yanzu sunan wani abu ne wanda kafintoci suke yanka katako da shi, so wancan na ɗinki ne ko shi mai SEW. To saboda haka aka je aka saka wannan, bayan yana ɗaɗɗaure aka saka wannan wato saya ɗin, wacce Hausa suke cewa saya, za a tsaga shi gida biyu fa da ransa fa. Aka fara kartawa, ya fara ihu, sai dandanan Allah ta'ala ya aiko mala'ika Jibril ke ka je ka gaya masa in ya sake, saboda yanzu dan wannan karar da ya duk gaba ɗaya sammai da ƙasai kuka ake, in ya ci gaba wallahi saman za ta faɗo akan ƙasa, shi kenan tashin kiyama kenan ta zo, kar ya ƙara, ya yi shiru har aka tsarge shi, bai gaya musu kuma abin da ya faru ba. Can sai Allah subhanahu wataala sai ya nufi wannan mata da ta mutu kuma sai ya tashe ta, don shi ne daman mai saka kowa yi magana. Qalu an ɗaƙana Allahu allazi an ɗaga kulle shi. To saboda haka sai matan nan sai ta ce wannan mutum fa zaluntarsa kuke, abin da ake tuhumar sa bai yi ba, hasali ma dan ya nuna mini munin abin ni ma na guda, wuta ya hura ya ƙone hannayensa. Ana zuwa ana duba hannayen sai a gansa a kwakonakta, gaskiya ne kuwa. Sai kuma ladama, to ya kenan? To shawara dai ta maza maza shine dai a yi kabari a binne su guri ɗaya. Ana yin kabari kawai sai aka tarar kabarin yana ƙanshin almuski. Za a ɗauko sai ga kira daga sama, suka ji murya tana cewa ku ƙyale har sai tukunna mala'iku sun sallace su. Ana cin haka sai ga wata takarda ta faɗo. Aka ɗauko takardar sai aka ga cewa abin da yake rubuce a wani takarda shine Bismillahir rahmanir rahim minallahi ta'ala, daga Allah ta'ala, ila abdihi, zuwa ga bawansa, inni qana sabtul minbara ta hata arshi. Yanzu zancen da ake yi, an kafa mumbari, na kafa mumbari a ƙarƙashin al'arshi na, za a yi taro, duk mala'ikuna na tattara su a ƙarƙashin wannan al'arshi. Me za a yi? Ɗaurin aure za a yi. To na sanya Jibril, mala'ika Jibril ya zama shine limami mai ɗaurin aure, kuma mala'ikuna su ne shaidu. Abinda za ku shaida shine inni qad zawwajtuhu 50,000 arusin, na aurar masa amare guda 50,000. Kai malam, kai mai amare guda biyu kawai ana ta surutu. To gashi wannan na hurul ini 50,000 minal firdausi, ba ta gaja ta gajen wato aljannu ba, aljannatu ba, a'a, aljannar firdausi, irin ƴan matan aljannar firdausi shine kololuwa, shine ƙarshe, su ne ƙarshen kyau, su ne ƙarshen haske, su ne kuma ƙarshen diri. Shi kaɗai ne Allah za ka yi wannan ce a'a, zalika liman khashiyar rabba, wannan na wanda duk iji tsoron ubangijinsa ne. Duk wanda ya ji tsoron Allah haka zan masa, duk wanda iji tsoro na.
To saboda haka wannan mun samu wasiƙa daga Allah subhanahu wata'ala zuwa ga wani bawansa, kuma wannan kusan duk wani littafi wanda ya kasance a duniya wanda yake rubuce wanda ba za ka samu wannan kissa ba a cikinsa, to sai dai kuma abin da ba a ci ba da ba a rasa ba.
To bayaninmu na yau shine waɗanda ya kasance suka yanke ƙauna ko suka yi sakaci wajen neman haihuwa ko neman ɗa, to kansu waɗannan suke cuta. Sun cuci kansu a duniya don kuwa saboda matsayinsu a gida tsakanin iyalansu ba matsayi ne wanda ya kasance na jin daɗi da sakewa ba. Mai yiwuwa su riƙa samun gori ko munin zato ga wani yaro ko da suka aika su yi zaton ko don saboda ba ɗansu mai shi bai zo da wuri ba ko da yaki da sauran irin wannan. Waɗansu kuma ba sa barin matarsu ma ta nemi magani kuma ba za su sake ta ba. Ga kuma yadda matsayinsa yake a wajen mutane. Duk wanda ya kasance bai taɓa haihuwa ba, ballantana a duba a ga yana da wani abu na duniya ko dukiya ko wani matsayi, an farka yi da shi kenan duk inda ya wuce a ce duk fa yadda yake ɗin nan ko duba gani, dukkan motan nan, dukkan kayan nan nasa, duk girman gidan nasa, ba fa ba da magaji. Duk inda aka zauna fa zancen kenan. Kuma ga bakin ciki da bacin rai a koda yaushe. Shi ko bakin ciki shi kaɗai ma yana yin kisa. Mafi yawan cutoci da ake fama da su masu wahalar magani, bakin ciki ne ke haddasa su, ko kuma bakin ciki ne ke hana su warkewa, ko kuma maganin da suke sha damuwa da bakin ciki shine yake rage ƙarfin su. Kuma ya kasance ba shi da magaji, kuma yana sana akan cewa dukkan abin da ya bari fa wani ne na nesa shine zai gada. Duk abin da yake tara wani yake tarawa na nesa, ba na jininsa na kusa ba. Wataƙila ma abokin gabarsa ne, ila ba sa shiri ko magana ba sa yi, amma kuma da ya mutu wannan mutum ya zama shine magajinsa. Wannan ya sa waɗansu suna yin almubazzaranci da dukiyarsu, ba san ba wannan ɗin ma har sun sake faɗa wata halakar. Don kuwa almubazzari dan uwan shedan ne, shedan kuma lirabbihi kafura, shi ma ya zama kafirin kenan. Sai su riƙa fatarwa da dukiyarsu ta inda bai dace ba. Waɗansu kuma su riƙa yin kasala wajen neman abin duniya din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nemi duniya kaman dawwama za ku yi, ku nemi lahira kaman gobe za ku mutu. Abin da ka bari in dai ta kyakkyawar hanya ka bi, ai lada za a yi ta rubuta maka. Sannan kuma har yanzu su riƙa aikata wani abu na zunubi mai girma. Mai zunubi mai girma shine mutum shi ba zai saki matar ba ta je ta nemi haihuwa a gaba, kuma shi ba zai magani ba. Mai yiwa ma ya zo yana tuhumar matar ita ce ma mai kin haihuwar, ya zama kuma mutanen gida, mutanen gari da yan uwanta da yan uwansa duk su kafa mata karan tsana, ta rasa yadda za ta yi a duniya. To wannan fa a duniya kenan. In ana maganar lahira kuma ya kasance ba shi da wanda zai riƙa mar addu'a. Idan ka mutu ka bar da mai maka addu'a, ko da ranar da ka mutu dan wuta ne kai, kafin a yi tashin kiyama addu'ar wannan dan naka za ta zame maka sanadiyar shiga aljanna. Kuma mutum ya kasance ba shi da wani maceci, dan saboda ceton 'ya'ya ceto ne wanda ya kasance karɓaɓɓe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai bari ma yakan yi ceto, bari yakan je ya tsaya ƙofar, ba zai yadda a shigar da iyayensu cikin wuta ba, kuma Allah ta'ala ya yadda. Kuma Allah subhanahu ta'ala yakan hada zuriya da uwa da ɗa da 'ya'yansu ya sa su a gidan aljanna ɗaya wacce tafi ni'ima. Idan ɗaya ya samu to sai a hada su a guri ɗaya gaba ki ɗaya, kamar yadda ya zo a suratul Duri.
Kamar dai yadda aka ji ɗazu a karatun yau.
Sannan kuma mace ita ɗin ma idan ya kasance ta yi sakaci, tana da yadda za ta yi ta nemi haihuwar nan, amma ta haƙura ta ƙi, to ita ma fa za ta shiga cikin tasko a duniya da lahira. Wacce ya kasance dai bata haihu ba a duniya, babu shakka tana cikin wani hali. Waɗansu kuma abin da ya ikan sa su ƙi neman haihuwar saboda mijin ne mai dukiya, suna ga idan sun tafi za su je wani gun da babu dukiya, ko wani mai alfarma ne, ko kuma a suna kwaɗayin dukiyarsa idan ya mutu su gada. To ya kamata iyaye su tuna wajabci na biyayya ga Allah ta'ala ya ɗora wa ‘ya'yansu. Allah ta'ala ya kaddara cewa mutum ba zai shiga aljanna ba sai ta biyayya ga uwarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljannatu tahta aqdamil ummahat, aljanna tana ƙarƙashin digadigen iyaye, sai an musu biyayya iyaye mata sannan ake shiga aljanna. Kuma Allah a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai wa uwarka biyayya sau uku, ubanka sau ɗaya. Saboda haka mata waɗanda suke da 'ya'ya za su rayu cikin jin daɗi suna yara da suna tsofaffi, cikin girmamawa da karramawa. Amma idan babu ɗafa, to fa za su zauna ne cikin wulakanci, cikin izgili, cikin yi wa dariya, abin yi wa dariya. Za su kasance ma shu'umi duk inda suka shiga. Daga inda za a ce wata kilma mai ya ce, sai inda za a ce gulma ce ta kawo ta. Ina a cikin gida bata huta ba, haka nan wajen ma ba daɗi, kan hanya ba daɗi, a titina ba daɗi, a kasuwa ba daɗi, a ko'ina ba daɗi. Kuma wata babbar masifar shine ba ta da wanda zai riƙe mata addu'a ko kuma ya riƙe miki neman gafara. Ina ce Allah ya ji kanta.
Allah ya gafarta mata. Ba kuma wanda idan an gan shi za a tuno da ke. Namiji ma idan ba shi da ɗa, shi ma ba shi da wanda daga ran da ka mutu kwana 3, kwana 7, wata ɗaya an manta da kai, ba wanda za a sake gani a tuno ka. Amma wanda yake da ɗa, in an ga ɗan a tuno shi, in an ga jika a tuno shi, in an ga tattaɓa kunne a tuno shi, ko gidan ɗansa a gani to sai an tuno shi a yi masa addu'a. Kuma har yanzu baki da wanda zai cece ki, kuma baki da wani alƙawari da ku kulla tsakaninki da Allah subhanahu wataala na samun gafara ko na shiga aljanna tsakaninki da Allah subhanahu wataala. Dan idan kin tuna cewa darasi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara koyarwa a makarantar mata ta farko a ranar farko, darasin farko, cewa duk matar da ta fara gabatar da 'ya'ya uku, ma'ana 'ya'ya uku suka fara mutuwa kafin ta mutu, 'yar aljanna ce. Wata ta ce to idan biyu ne fa, ce ko biyu ne. Wata ce idan ɗaya ne, ce ko ɗaya ne. Kuma wannan hadisi ingantacce ne. Akwai kuma wani zunubin shi ma mai girman gaske, idan ya kasance kika yanke da rahamar Allah, ki gani ba za ki samu, to kin zama daga cikin batattu. Allah ta'ala ne wa man yaqnatu min rahmatir rabbi illa dalun, ba kowa ne zai yanke da rahamar Allah ba sai batattu. Kuma za ki zama daga cikin waɗanda Allah yake fishi da su. Wala takunu kallani tawallaw qauman ghadiballahu alaihim kada ya'isu min al-akhir kama ya'isul kufar min ashabil qubur. Cewa idan kika ki neman buƙata ta haihuwa haka kawai ba tare da wani dalili ba, dan dai kin yanke ƙauna, to kin zama daga cikin waɗanda Allah yake fishi da su. Kuma in ba a sa ba sai ki zama daga cikin kafirai. Dan saboda Allah ta'ala ce wala ta'asu min rauhillah innahu la ya'asu min rauhillah illa qaumul kafirun, kamar yadda ya hakaito daga Annabi Yaqub alaihi salam a saukin surat Yusuf. Kada ku yanke ƙauna da rahamar Allah, ba wanda yake yanke ƙauna da rahamar Allah sai mutane kafirai. Allah ta'ala yana cewa ku roƙe shi daga falalarsa, ƙofarsa a buɗe take. Wa qala rabbukum li Ubangiji ku yana cewa ku roƙe ni zan amsa muku. To bayan an yi bincike, duk binciken da muke cewa a yi an yi, aka tabbatar ba za ki haihu ba, ko aka tabbatar lalle ba za ka haihu ba, to a sannan ne za ku sake tashi tsaye wajen komawa ga Allah subhanahu wata'ala. Dan a sannan ne kuka yi daidai da annabawan nan waɗanda suka haihu bayan duk dalilin haihuwar babu shi ya yanke, irin Annabi Ibrahim da Annabi Zakariya. To a nan ne za ku koma ga Allah subhanahu wata'ala da imani da yaƙini da kyakkyawan haƙuri da komawa ga Allah da ƙanƙan da kai gare shi da neman maganin haihuwa a inda ake zatansa, da kuma bin abubuwa waɗanda suka kasance na halas kamar ayoyin Alkur'ani kuma bayanai na hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama, ko kuma abin da ya shafi ɗabi'a, abin da ya shafi tsirrai ne, abin da ya shafi itatuwa ne, abin da ya shafi abin da ake ci ne, abin da ya shafi wa'yansu tsaba ne, ƙwayoyi irin na hatsi, ko kuma abin da ya shafi tsirrai, kamar irin yadda waɗansu salihai suka yi. Kai hatta ma a cikin irin tatsuniyoyinmu na Hausa akwai ɗan ƙashin gwiwa. Wannan wata mace ce wacce ya kasance ta bi duk hanyoyin da ya kamata ta bi na neman haihuwa bata samu ba, ta koma ga mahaliccinta sai Allah ya bata ɗa a gwiwa. Kamar yadda shi ma wani namiji ya nemi haihuwar bai samu, kila ma matar ma ya kasance aka hana shi dan saboda baya haihuwa, ya koma ga Allah subhanahu wataala sai ya bashi ya a cinyarsa wacce ya sa wa suna Lawaya. A ƙarshe sarkin garin shine ya auri wannan yarinya, ita kuwa shi ma ɗan ƙashin gwiwa ya zama mai baiwa ne, ya zama mai ƙarfi ne, gashin sa ɗaya ya ɗaure kura da shi, ya ɗaure zaki da shi, kuma sannan ya ceci mutanen ƙasar daga zaluncin azzalimai. Kamar yadda aka samu Gwida Yara, ita kuma Gwida Yara mutum ne da yake da mata guda uku, ya kawo wa matansa guda biyu maganin haihuwa ya hana ɗayar, sai da suka zabar a juji ta ɗauka ta jiƙa ita ma ta sha, sai Allah ya bata ya mace, wanda wannan yarinya ita ma a ƙarshe ta zama matar ɗan sarki. Su kuwa ya kasance suka aure wayansu talakawa, haka ne suka zauna. So za mu ga cewa wannan mutum wanda ya ta fito a cinyarsa ai ya kama da Annabi Adamu wanda Nana Hauwa ta fito daga jikinsa, wacce kuma ɗa ya fito daga gwiwarta ta kama da Nana Maryam wacce Annabi Isa ya fito daga jikinta, ita ma ba miji. Idan muka duba kuma wannan da ya kawo matansa magani ya kama da Annabi Ibrahim, Annabi Zakariya da ba samu haihuwar suka koma ga Allah. Koma ga Allah tana iya zuwa ta hanyar sassaƙe, ta hanyar magani, tana iya zuwa ta hanyar addu'o'i da sauransu. To saboda haka wannan ya koma ga Allah ne kawai kai tsaye, wannan kuma ya koma ta hanyar yin magani. Wani lokacin ma sai mutum ya yi fatan cewa da ina ma bai ma haihun ba. Ai yanzu ana yawan gani akwai mutanen da suke ana ganin cewa ƴaƴan da suka haifa da ba su haife su ba, su da kansu suna ladama saboda ganin cewa ba masu kyakkyawar tarbiyya ba ne, saboda ganin cewa suna jawo musu abun kunya, suna jawo musu mishkiloli a rayuwa. Kuma har yanzu a kafofin yaɗa labarai muna ji yawanci ana maganan cewa wannan ya kashe ubansa, wannan ya kashe uwarsa, wannan ya kashe ƴan uwansa. Duk wannan yana faruwa. Kai ba tun yanzu ba, tun a shekara ta 1998 wani yaro a Masar ɗan ƙwaya kuma ɗan caca an cinye shi a Ya kama ragon mahaifinsa na layya ya sayar, don mahaifin ya ce dan me, ya sa bindiga ya harbe shi. Uwa tana ƙoƙarin ta hana, ita ma ya sa bindiga ya harbe ta, nan suka faɗi warwar a mace. Yayan nan da sun san haka za ta faru, da bisi fatan haihuwar wannan ɗan ba, kai da bisi fatan ba ma'aura. Wani kuma yaro shi kuma ɗan shekara, shi wani ɗan shekara 19, wani kuma shi har ya samu aiki ma, ya fita waje yana aiki, amma yana turo 'ya'yan, in ya ɗauki albashi sai ya turo wa ubansa. To uban shi kuma ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anta wa maluka li abi, da kai da dukiyarka duk na ubanka ne. To sai wannan uba sai ya sayi fuloti da irin wannan kuɗi da ɗa yake aikowa. To da ɗan ya zo ya ga cewa an sai fuloti ya kuma ba sunansa aka rubuta kai tsaye ba, sai da ya bari sun yi bacci, sannan sai ya ɗauko bindiga ya harbe uban, ya harbe uwar, ya harbe ɗan uwansa namiji, ya harbe yar uwarsa ta ɗaya da ta biyu, ya kuma ɗauko gatari da datsa su. Yar uwarsa ta biyu Allah ta'ala ya tsere da ita, bata mutu ba, aka kai ta asibiti, ita ce take ba da wannan labarin. Duk waɗannan idan da sun san haka za ta faru, sam da ba su fatan samun irin waɗannan 'ya'yan ba. Akwai wata ka'ida ta fiqihu: duk mutumin da ya kasance yana yin wani aiki, yana neman wani abu a wajen Allah, ko yana yin wani abu na neman lada ko wata ibada, sai wani abu ya hana shi wannan abin, to sai Allah ya ba shi ladan wannan abu. Misali, kai ne kana yin nafilfilinka, kana yin abubuwa, sai tafiya ta kama ka baka samu damar yi ba, ko sai rashin lafiya ta kama ka baka samu damar yi ba, ya kina jinin haila, sai ga wani azumi ana faɗa mai falala ko wata sallah da rana mai falala, ke kuma kina jini biki samu damar, to sai Allah ya baki lada saboda zuciyar tana son yin wannan abu. Idan ya kasance kana neman haihuwa sai baka samu ba, shikenan ka gama kai ɓangaren, sai Allah ta'ala ya baka abin da ya fi dan a duniya da lahira. To haka ka'idar take. Wanda ya kasance ke yin ibada sai bai roki Allah ma buƙatar tasa ba, saboda wannan ibadar ta hana, to sai Allah ta'ala ya bashi fiye da abin da idan ma da ya roki Allah din. To muna fata Allah ta'ala ya sa mu faɗaka, mu koma ga Allah subhanahu ta'ala a kowane hali, kuma sai mu bar masa. In ka nemi abu Allah bai baka ba, to ya ajiye maka abin da ya fi wannan abin da kake nema din, dan saboda shi ya halicce ka, kuma shi ya fi ka sanin menene zai amfane ka a duniya, lahira me zai cuce ka.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا فاكتبنا مع الشاهدين، وصلى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
La ilaha illallah.